Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo da nake son zan yi mana. Insha Allahumma rabbi, yau a cikin bidiyon namu zan nuna mana yadda mutum zai yi download na kowanne irin bidiyo yake so daga Facebook ɗinsa zuwa kan wayarsa ta hanyar Xender. Sau da dama za ka shiga cikin Facebook ɗinka ka ga wani bidiyo ya burge ka, ya ƙayatar da kai, kana so amma ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka. To amma kuma mutum kaga bai san ta yaya zai yi download ɗinsa zuwa kan wayarsa ba. To insha Allahumma rabbi, ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka yi download zuwa kan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta hanyar Xender. To idan kana son dai ka yi download na kowanne irin bidiyo ne daga Facebook ɗinka zuwa kan wayarka ta hanyar amfani da Xender, to sai ka shiga ka lalubo, ka shiga cikin application ɗinka na Facebook, sai ka buɗe Facebook ɗinka kamar haka. Bayan ya buɗe ma fuskar sa kamar haka Facebook ɗinka, sai ka lalubi bidiyon da kake so ka yi download ɗinsa. Kamar sai ka shiga wajen bidiyoyi. Kana shigowa cikin wajen bidiyoyi, ga bidiyoyi nan iri daban-daban da ke cikin wayarka, sai ka zaɓi irin bidiyon da kake so ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka. Da ka lalubo shi, sai ka taɓa wajen wannan kibiyar, wajen wannan alamar ta sharing, sai ka taɓa shi haka ka shiga. To bayan ya baka waɗannan abubuwa ga su, sai ka taɓa wajen wannan copy link ɗin, kai copy link ɗin. To kana yin copy link ɗin kawai, sai ka fita gabaki ɗaya ma daga cikin Facebook ɗin. Sai kuma ka nemo application ɗinka na Xender, sai ka shiga cikin application ɗin na Xender ka buɗe shi. Bayan application ɗinka na Xender ya buɗe maka kamar haka, to sai ka zo kuma ka duba daga nan ƙasa ɓangaren damanka kusa da me ɗin nan, wajen gashi nan wajen social ɗin nan, sai ka taɓa social ɗin nan ka shiga. To kana taɓa wajen social ɗin nan, gashi nan ya nuna ma post link, nan kuma paste and download. To sai ka taɓa wajen paste and download ɗin nan. Kana taɓa wajen paste ɗin nan, ma'ana ka yi paste ɗin wannan link ɗin da kai copying daga Facebook, kanan sai da zai yi ma kuma download. Kana taɓawa haka, gashi nan ka yi posting ɗinsa, kuma gashi nan kana so ka yi download ɗinsa, gashi nan yana yi ma analyzing link. Sai ka jira shi ya gama yin analyzing ɗin. Da zarar ya gama analyzing ɗin na link ɗin, za ka ga ya fara ma download nan take. Kamar yanzu gashi yadda kuke gani, yanzu ya gama analyzing, yanzu ya fara yin download kai tsaye zuwa kan wayarka. Sai ka jira shi ya gama yin download ɗin, wanda da zarar ya gama yin download ɗin, za ka ga bidiyon naka ya kasance a nan wajen. To alhamdulillahi, gashi yanzu ya gama yi mana download ɗin bidiyon zuwa kan wayarmu. Yanzu insha Allahumma rabbi, sai ka fita daga cikin application ɗin gabaki ɗaya shi ma, sai ka shiga cikin file manager ɗinka na wayar. Insha Allah za ka ga wannan bidiyo da download ya sauka a kai. Yanzu ka gan shi, gashi yanzu kana shigowa cikin
Na taɓa ganin 'yan mata guda biyu daga Dutse zan je Kano, sai suka daidai sai na tsaya.
gashi To kamar haka
Suka ce da Allah a rage mana hanya, sai na ɗauke su a baya muka tafi. Muna tafiya, na ce na za ku je?
Kamar haka za ka yi download kowane irin bidiyo kake so daga Facebook ɗinka zuwa kan wayarka ta hanyar yin amfani da Xender. Wannan hanya ta farko kenan yadda ake yin download na kowane irin bidiyo Ta hanyar amfani da Xender zuwa kan wayarka, insha Allahumma rabbi. Sai ku biyo mu a bidiyo na gaba wanda za mu nuna muku wata hanyar da za ka yi download dai again daga Facebook ɗinka, kowane irin bidiyo ne, zuwa kan wayarka ta hanyar da yin amfani da Xender ɗin. Wannan hanya ta farko ce, akwai kuma wata hanya ta biyu da za ka bi don yin amfani don yin download ɗin nasa. Akwai hanyoyi da dama da za ka bi don yin download na kowane irin bidiyo, ba ma ta Xender kaɗai ba. Insha Allahumma rabbi, ku biyo mu cikin bidiyo na gaba don ganin yadda za ku yi download na kowane irin bidiyo daga ma kowace irin kafa ta social media, daga Facebook, Twitter, Instagram, YouTube ne. Kowane irin bidiyo kake son ka yi download cikin sauƙi, insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ku yi download ba tare ma da kun fita daga cikin wannan. Ko da a YouTube ne, kana cikin YouTube ka ga wani bidiyo ya burge ka, to ba sai ka fita daga cikin YouTube ɗin ba, kai tsaye akwai ta yadda za ka yi ka yi download ɗinsa kuma ka biyo da shi ta kan Vidmate ɗinka, ka yi download ɗinsa nan take cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Da Allah ɗan uwa, kar ku manta ku yi mana subscribe na wannan channel tamu ta DGM Technology. Da Allah, idan ya kasance wannan shine karanka na farko kenan, idan kuma wannan bidiyo ya ƙayatar da kai, da Allah kar ka manta ka yi mana a liking, domin yin liking ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake muku wasu bidiyoyin irin wannan da ma makamantansu ba tare da ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.